Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yahaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a wallafar littafinmu na baya mun tsaya ne inda muka ji Hauwa na cewa, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana mai cike da farin ciki. Yau na ga aminiyata da ranta, alhamdulillah. Yanzu kam za mu ci gaba. Ramla cikin sarƙewar murya ta ce, Lafiya, lafiya kam ta fara samuwa. Ni ma na gaji da zaman asibitin nan, na ƙagu na koma gida na sa wa zuciyata haƙuri, na koma ga bautar Allah shine gaba da komai. Zan ƙara sa haƙuri akan dukkan abin da ya same ni. Na yarda da Allah. Wannan tattaunawar da suke, Baba Sa'a tana jin su, amma ta nuna kamar bata ji komai ba, tana da gyara inda suka ɓata. A can ofis kuwa tuni likita ya yi nisa da tunaninsa, ya kasa aiwatar da aikin da ke gabansa. Ji yayi kamar ya ce da Baba Sa'a ta amince a ɗaura aurensa da Ramla, ya ci gaba da kula da ita har ta sami sauƙi. Wata zuciyar kuma ta ce masa, me za ka yi da wannan yarinyar, kai da mata suke son ka burjik. Haka dai take kasancewa likita a duk lokacin da ya keɓe. Ji yayi ana ƙwanƙwasa ƙofar, ya amsa da shigo. Likita ce ta shigo cikin yanayin damuwa, ta samu waje ta zauna tana dubansa jikinta a sanyaye. Duba ɗaya ya mata ya gane akwai matsala ya ce, Dakta, lafiya na ganki cikin wannan halin? Ta kasa cewa komai, hawaye ne suka ci gaba da kwaranya a fuskarta. Miƙewa ya yi da sauri ya ƙarasa gabanta ya ce, Don Allah ki sanar da ni abin da ya sa kike zubar da hawaye. Mace kamar ke a cikin wannan hali? Ko ma meye ki faɗan, zan taimaka miki insha Allah. Dakta ta ɗago kai tana duban shi cikin shashsheƙar kuka ta ce, Na san ba za ka iya ba. Daɗin baki kake min. Ko ban furta ma ba, ka san kai ne silar shigata duk wani hali da nake ciki. Ka sani kana azabtar da zuciyata. Da ka san irin raɗaɗin da ƙunar da zuciyata take ciki, da sai ka tausaya min, ka bani kulawa. Irin wannan ciwon ne ya kwantar da Ramla ta gaza samun abin da take so. Ka sani, na sani, mahaifiyarta ce kawai bata sani ba da 'yan uwanta. Ni ma dab nake da na faɗa irinsa tunda na rasa wanda zai cece ni. Tana gama faɗa wani sabon kukan ta saka. Likita ya zaro ido tare da dafa kansa saboda nauyin da ya ji ya yi masa tamkar an ɗora masa dutsen dala. Cikin sanyin murya wadda take kama da raɗa ya ce, Ki yi haƙuri, na san ina da laifi tunda na gaza baki maganin warakar ciwonki, amma ki kwantar da hankalinki. Nan ba da jimawa ba za ki sami warakar. Insha Allah zan baki mamaki. Bata san lokacin da ta rungume shi ba don murna, ta ce, ko kai fa babban likita, ai gwanda dai da ka yunƙura. Tana gama faɗa ta miƙe tana goge fuskarta, inda ta fice daga ofis ɗin. Bin ta yi da kallon yaƙi. Fitar ta ke da wuya komai ya ƙara jagule masa. To fa wannan shi ne ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ina zan sa kaina? Ya Allah ka kawo min mafita a cikin lamurana. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, ya maida dubansa ga kallon wayar tasa. Mamaki ne ya cika sa ganin sunan da ya bayyana a fuskar wayar tasa. Na rasa abin da yake shirin tunkaro ni a lokaci guda. Rayuwata ta fara jagule min, ya Allah ka shiga cikin lamarina. Wannan ita ce kalmar da dakta yake maimaitawa har wayar ta tsinke daga baya yana tunani. A can ɗaki kuwa Ramla ta fara.
jin ƙwarin jikinta, gashi ta fara juyawa da kanta. Wannan abu ba ƙaramin faranta ran Hauwa yayi ba saboda daɗin da ta ji. Saurin sanar da mijinta ta yi Kamal halin da ta iske Ramla a ciki, shi ma ya shaida mata gashi nan zuwa asibitin. Nan da nan sai gashi ya zo, kallo ɗaya wa Ramla ya ji zuciyarsa ta fara bugawa. "Allah ya baki lafiya mai ɗorewa," ita ce kalmar da ta iya fita daga bakinsa. Hawaye ne suka dinga kwarara daga kuncin Ramla tamkar ana ruwan sama. Zuciyarta ta fara lissafo mata irin soyayyar da take wa mijin aminiyar tata. Jama'a, me ke shirin faruwa a nan? Kun dai ji yadda zuciyar Kamal take bugawa a lokacin da suka yi ido biyu da Ramla. Bayan sun gama gaisawa ne da Baba Sa'a ya dubi Hauwa wadda take faman rarrashin Ramla akan ta daina kuka gudun kar ciwon ta ya motsa. "Ni fa na gaji sosai, ina so na huta, idan kin gama ki taho mu wuce," in ji Kamal. Ta ɗago kai alamar i, nan suka yi sallama da Baba Sa'a da Ramla suka fice daga cikin ɗakin. A mota ne suke tattaunawa akan ciwon Ramla har suka iso gida, kowannensu a gajiye. A can asibiti kuwa Baba Sa'a ce da Ramla a zaune tana bata ruwa. Suka ji sallama, gaba ɗaya hankalinsu ya karkata a inda ake sallamar. Ƙawar Ramla ce wadda suka jima ba su ga juna ba sakamakon barinta garin tun bayan rasuwar iyayenta, ta koma garin Zamfara da zama. Ramla ta zaro ido tana mamakin ganinta. Nan ta ƙaraso inda suke ta rungume su tana murna ta ce, "Ramla, haka kika koma? Shigowa ta kenan Kano na je gidanku, na tarar a rufe, shine na shiga maƙotanku. Su suke faɗa min ciwon naki, ne suka yi min kwatance, shine na zo." Kafin ta ƙarasa maganar kuka ya sarƙe ta. Baba Sa'a ta ce, "Ki yi haƙuri Zainab, ai ke kin yi farar dubiya tunda kin zo lokacin da ta fara samun kanta. Da a baya kika zo sai kin kika ga yadda ta koma saboda ciwo, amma yanzu alhamdulillah. Kin sha hanya, ya kika baro 'yan uwan naki da sauran kawunan naki, fatan duk suna lafiya?" "Lafiya ƙalau Baba, ya bayan saduwa?" Baba Sa'a: "To sai alkhairi za a ce tunda abubuwa da dama sun faru. Ga rashe-rashe, abin ba a cewa komai sai addu'a, ga matsalar rayuwa. Ga matsalar rayuwa da kowa ya tsinci kansa a ciki. Ke dai Zainab, Allah ya sa mu dace." Duk wannan magana da Baba Sa'a suke, Ramla tana jin su kuma tana ta bin su da kallo. Haka dai hirar tasu ta kasance a wannan yammacin. Zee ta ce da Baba Sa'a, "Ki je gida ki huta, ni zan ci gaba da kula da ita har ta sami sauƙi insha Allah. Ni ma na dawo Kano da zama. Zan sanar da ke dalilin dawowa ta Kano, amma sai Ramla ta ji sauƙi sosai." Da ƙyar Baba Sa'a ta amince da za ta koma gida don ba yadda za ta yi. Ita ma daman ai dole take zaman asibiti. Kafin ta tafi ne take nuna mata irin abubuwan da ya kamata ta dinga yi wa Ramla da kuma maganin da ya dace ta sha kafin ta kwanta da kuma wanda ake sha kafin a ci komai. Suka yi sallama ta fice daga ɗakin. Zee ta dubi Ramla ta ce, "Ki sanar da ni ciwon da yake damunki. Na yi miki alƙawarin shawara mai kyau wadda za ta tsame ki daga halin da kike ciki." Ramla cikin sautin da baya iya fita sosai ta ce, "Ki bari zan sanar da ke abin da ya jefa ni cikin wannan halin da ba wanda ya sani sai Allah, Allahn da ya halicce ni. Wannan wani irin lamari ne da ya girmama. Shikenan, wannan wani irin lamari ne da ya girmama. Shikenan, ina jiran ranar da zaki sanar da ni." Baba Sa'a tana isa gida ta tarar da shi yadda suka bar shi. Nan ta fara kicikicin gyarawa. Ta fara kicikicin gyarawa ne ta ji ana kiran sallah. Ta yi alwala ta yi sallah, ta yi alwala ta yi sallah kenan. Maƙota suka yi ta turuwar shigowa, sun zata ko Ramla ta fito daga asibiti. Nan take ta shaida musu ta zo ta huta ne na kwana 2 tun da Zee tana can wajenta. Kowa sai fatan alkhairi yake mata.
Dakta ne ya shigo ɗakin ya wa Baba Sa'a sallama, tunda dama ya saba a duk lokacin da zai tafi gida sai ya zo wajenta ta yi masa addu'a. Yau kuma ya ga baƙuwar fuska. To, ina baban ta shiga? Ya dinga raya haka a ransa. Sannan ya daure ya ce, "Yau kuma baƙuwa ce, ina baban take?" Nan take shaida masa ta je gida ta huta. Ni zan ci gaba da kula da ita har a yi sallama. Dakta ya ce, "To kin kyauta, ya jikin nata? Allah dai ya sa ta nuna miki yadda za ki dinga kula da ita." "I, ta nuna mini kuma zan ƙoƙari na ga na kamanta hakan," in ji Zee. Dakta ya fice daga ɗakin ya nufo wajen da motarsa take a ajiye. Ya ƙara jin wayarsa tana ƙara, ya zaro ta daga cikin aljihunsa yana bin wayar da kallo. To masu sauraro, a nan za mu tsaya. Sai mu haɗu a shiri na gaba a cikin littafin Mijin Aminiyata, wanda ya samu fitowa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad na karanta.